Kwankwaso ne. Ka yi haƙuri, siyasa ta sake ka, lokacinka ya wuce, ka bar ma 'yan baya su yi, ka gyara abin da ka ɓata a baya. Wannan shine zance na na farko. Na biyu, mabiya ku hankalta. Ba dole ba ne dan kana son mutum sai ka kai ka inda kai ka san ba za ka iya fitowa ba. Ba dole ba ne dan kana son mutum zai kawo maka abin da zai cutar da kai, cutar da rayuwa kai, cutar da yankin kai, cutar da ƙasa kai, cutar da addinin ka, ka kuma karɓa. Mutane biyun nan su zan jawo hankali, mabiya da shi kansa jagoran da suke kiran shi jagora. Ya yi haƙuri, lokacinsa ya sauka. Abba ya masa ritaya kawai, ya yi haƙuri. Eh, Abba ne zai mai ritaya wallahi, dan Abba zai maimaita. Kowa ya tsaida kuma sai Abba ya zama na biyu. Ina da jam'iyyar, amma ina gaya ma abin da ke faruwa ne a jihar Kano. Ai ba mahaukata ba ne a jihar Kano gaba ɗaya. Ai ina so ka gane cewa ni a inda na ɗauka a matsayina na wanda nake ganin mutane suna yi wa Kwankwaso irin wannan abun, da na ganka da wannan jahula kawai akwai kallon da nake maka kawai.
A ra'ayinka?
Eh, a ra'ayina. Baka da ra'ayin kanka, baka da tunanin kanka, ba ma ka son kanka. Kana ra'ayin wani, kana tunanin wani, kana son wani, amma fa baka da naka kai. Sannan makomarka kuma baka santa ba, makomar shi kawai kake nema masa, kai baka da ita. Saboda haka da na kalle ka na ajiye ka a nan kawai sai ka bani mamaki. Saboda na farko ita kwalliyar ba kyau take ba, amma don me ina zaune na yadda Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, sai ka ɗauko mutumin da shi bai yadda ƙasar guda ɗaya ba ce, al'umma ba guda ɗaya ba ce, sai ka kawo min shi kuma ka ce sai na yadda da shi. Kaga a nan za mu yi rigima da kai. Malam, akwai lokacin da muka samu labari cewa da kanshi ya hau greda don rusa. Obasanjo shine uban gidan Kwankwaso da Obi. Bari in fito da abin ƙarara don wanda bai sani ba ya sani.
Obasanjo.
Obasanjo shine mai gidansu. Shi yayi injiniyarin dole Obi ya fito yayi siyasa addini a wancan gefen. Shi yayi injiniyarin Kwankwaso ya fito ya riƙe NNPP yayi takarar shugabancin ƙasa domin a raba kan arewa, domin Omologo ya shigo.
Kana nufin ba su da ra'ayi kenan?
To ina suke da shi tunda suna bin uban gidansu wanda bai san arewa? A lokacin Obasanjo rankata kaf kamfanoninmu da suka durƙushe a arewa, wallahi silar Obasanjo ne. Shi ne maƙinmu na farko, kuma shi ya kama dimokuraɗiyya a makauniyarta lokacin mutane suna cikin duhu. Noma wannan da kiwo nan gonar Sambawa da ba ma neman kaji da kwai, ko nan zo ake zuwa da motoci ana ɗibar kwai da kaji.
Wai nan kan hanyar Zaria?
Nan kan hanyar Zaria Obasanjo ya kashe mana ita.
A an samu cewa
A Bird flu, mu mun san bingiri tun kakan kakan da kakan.
Cututtuka da wasu abubuwa.
Mun san bingiri.
aka harbin Jimina A lokacin.
Bingiri ne. Bingiri ne.
Aka harbe jimina.
Na ce ma bingiri ne, ba mu san shi ba. Tun kafin ma a haifi Obasanjo ake bingiri. To mu a gidanmu ma ran da aka ce kaza ta kamu da bingiri, mu ake kira a ce ku zo in za ku yanka ku ci, kuma mu yanka mu cinye ta mu kwana lafiya. A wani abu ne? Wannan silar ta sa aka karya mana kiwo, noma da kiwo. Gonakinmu da irin gonar su Ɗangiwa Umar, irin ta gonar su Bafarawa, irin su gonar su Nyako, irin su manya-manyan gonaki, har da mata waɗanda ban san su ba sun yi gonaki na kiwon kaji da kwai da jimina da kwakwa. Yanzu ba su, sun zama tarihi. Gonarsa ake zuwa a kawo kwai. Kano a lokacinsa sai da ta wajen kwana 90 ta kasa samun wutar lantarki.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana a cikin wani sabon shirin na Shahara Talk Show. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke watsa shirye-shiryenta a arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafi ne ke farin ciki kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana, inda yau muka samu bakuncin ɗan gida. Dan ba za mu ce bako ba, Malam Muhammad Dan Auta ba bako ba ne a kafofin sada zumunta da kafofin yaɗa labaru na gida da na waje. To yau ma Allah mai kowa mai komi, bayan dogon lokaci mun sake dawo da Malam Muhammad Dan Auta domin ya fashe ta cikinsa dangane da fahimtarsa da kuma irin abin da shi ya hanga dangane da makomar siyasar Najeriya da ma arewacin Najeriya. A 'yan kwanakin nan abubuwa da dama suna faruwa a kafofin sada zumunta, yadda ake ta wasu alaƙoƙi da kuma nuna wani fifiko ko kuma abin da ya shafi daidaito. Ana kallon firimiyan jihar Arewa Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da kuma Sir Abubakar Tafawa Balewa. Wayannan bayan Allah da tawa da suka mulkin Najeriya nan, suka karɓi 'yancin Najeriya nan, wayanda sunansu ba zai taɓa ɓacewa ba har tashin duniya, musamman a nan mu arewacin Najeriya da ma Najeriya. Irin ƙoƙarin da suka yi na wurin haɗa wannan ƙasa dunƙulalliya da kuma ci gaban wannan yanki.
To an samu wasu 'yan siyasa da suke waɗansu kalamai waɗanda suka fusata wasu al'umma, wasu kuma suke ganin rashin dacewa da kuma rashin ƙila anya akwai tarbiyya kuwa irin waɗannan abubuwa. To waɗannan abubuwa su zamu diba tare da Malam Muhammadu Ɗan Auta, ɗan siyasa a Najeriya kuma a jihar Kaduna, mazaunin jihar Kaduna, a kuma nakan ce aslan ba Kano, dan ni kam shaida ne zan ambaci Kiru Bebeji kila domin an taɓa kai ni daka tsalle, amma dai ban daka tsallen ba. Malam Muhammad Ɗan Auta, tashar Tauraruwar Arewa tana maka barka da kasancewa tare da mu.
Malam Najib, da kai da ma'aikatan gidan rediyon nan da TV na Arewa Sahara Tauraruwar Arewa Shahara Talk Show.
Tauraruwa. Na'am.
To ina muku sallama irin ta addinin Musulunci tare da yi muku barka da sallah da barka da ƙoƙari da irin ayyukan da kuke yi na wayar da kan al'umma.
Malam Muhammad Ɗan Auta, ka ji shimfiɗan mu, kai a matsayinka na ɗan siyasa, ɗan Arewa, ba Kano, ɗan Kaduna, kuma yanzu mazaunin Kaduna da ke siyasa a jihar Kaduna. Shin ya haka irin waɗannan kalamai da waɗansu suke yi da kuma fifikon da ake nunawa da ma kuma kwatantawa da ake da kuma kila nuna fifikon waɗansu 'yan siyasa akan firimiyan jihar Arewa da kuma Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda Tafawa Balewa ma an ce sai da tara kuɗin aikinsa ne ma ya iya tafiya Makka. Sardauna ma da aka bincike, na tattauna da wanda ya jagoranci kwamitin binciken Premier Sir Ahmadu Bello, marigayi Alhaji Usman Faruku, tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda ake balakani da Dogo Pindiga, ya gaya mini ni da shi a gidan rediyo da muka tattauna da shi cewa da ya binciki Sardauna ma bashi ya tarar ana bin shi, ballantana ma a tunanin tara dukiya ko wani abu. To ya za ku kwatanta su da ire-iren 'yan siyasa iyayen gidanku da abokanan siyasa ku da masu mulki ne yanzu?
Na'am. To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Malam Najib, na gode da wannan shimfiɗa da tambaya da kamun. Na farko bari mu fara auna ainihin mutane.
Kamar yaya?
Eh, waɗanda suke maganganun. Su zan fara aunawa da waɗanda ake gaya wa maganganun. Na farko, idan mutum ya rasa fulogai guda shida.
Shi mutum?
Eh, mutum ɗan adam in bai da fulogai guda shida, to ka ajiye shi kawai, da shi da tinkiya mai cin ciyawa bambancin su kafa huɗu da kafa.
Wai dabba kake magana ba?
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya?
Na gode. Da farko abin da ake nema a gurin ɗan adam shine hankali wanda ake haifarka da shi. Sai ilimi, su suke tafiya tare, su suke ba ɗan adam wuta. Sai tsoron Allah, sai ƙaunar ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su tare suke tafiya suke gyara waɗannan biyu. Daga nan sai gaskiya da sanin ya kamata. Duk mutumin da bai wannan fulogan guda shida, Malam Najib, to ka ajiye shi gefe, kar kai mu'amala da shi, kar kai tarayya da shi, kar ka taimake shi, kar ka ji maganarsa, kar ka yadda da shi.
Ɗan adam ne fa.
Eh, ɗan adam ɗin. Na ce bambancin su in ya rasa wannan da tinkiya, tinkiya na da kafa huɗu, shi yana da kafa biyu kawai. Wannan shine bambancin.
Amma wai iri ɗaya ne?
Eh, ƙwarai kuwa. Ai bambancin ɗan adam da dabba kawai ilimi. Shine kawai. To in ya rasa ilimin, ya zai ji tsoron Allah?
To amma shi premier da ake magana.
Idan bai ji Ai zan zo, duk ban ma zo kan premium ba fa. Ai can ajiye su a daka ce ajiye, yawancin muka buɗe ta kayanta. Sa kayanta ma sai ka shirya wallahi. Akwai kayan da in ka gan shi kai ka san ba naka ba ne. To imani da sanin ya kamata da kishi da gudanar da mulki bisa adalci, a yanzu kar wani ya zo ya haɗa kanshi da irin su Sardauna, irin Tafawa Balewa, kar kada kur kar a kuskura, billahi lazi. Dalili shine na farko dai sun yi kishin ƙasarsu, sun nemar wa ƙasarsu ‘yanci, ƙasarsu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta, sannan sun tarar da ita da arzikinta, wanda arzikin a lokacin yana kwance ne ma, wanda in sun tashe shi bacci ma ka farka ka gansu da arzikin ba za ka tambaya ba, don ka san ta ina aka samo shi ba, sai su suka san hanyar da suka bi suka same shi. Amma suka yi shakulatin ɓangaro da shi, ba shi ne a gabansu ba. Tsayuwar ƙasar, tabbatuwar ƙasar, haɗuwar ƙasar a matsayin ta na aka kira ta unity in diversity, amalgamation da aka yi kudu da arewa. Waɗanda suka yi wannan aikin, in muka koma muka ɗauki wani layi a addinance, daga annabawa sai sahabbai ko, sai muminai, sai tabi'ai, sai imamai ko, to a harkar mulki a Najeriya su sahabban ne na sashin farko. Domin me? Ba za ka iya ba irin yadda suka yi, ba za ka iya ba, ba za ka kamanta ba irin yadda suka yi, ba za ka iya kamanta ba.
Wai su Premier?
Ƙwarai da gaske, da Premier da Sardauna, waɗannan mutane guda biyu, Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa.
Mu muna maganar arewa yanzu, in muka zo ƙasan ma sai mun ɗauko nan di Azikiwe, sai mun ɗauko Sai mun ɗauko Awolowo, dole sai mun haɗa.
Zik. Awolowo.
A lokacin ba sa kallon rigarka, ba sa kallon ƙabilarka, ba sa kallon addininka, ba sa kallon ɓangarenka, Najeriya suke kallo. Su suka yi tafiya bisa aminci.
Amma daga baya aka zo aka ci amanar su Sardauna, saboda mutane ne waɗanda suke miƙa amanar a gurin wanda suke ganin suna tare da shi, suna ɗauka kamar yadda zuciyarsu take haka tasu take. To ban zo batun cin amanar ba. Yanzu ne zan yi batun cin amanar wanda duk ya ambaci wata kalma a kansu, har yake tunanin akwai wani wanda zai iya kawo wanda zai ba wai ya fi su ko ya daidai da su ba, wanda zai kamanta abin da suka yi, ya yaudar kansa, kuma baya cikin layin mutanen da suka mori waɗannan fulogan guda shida cewa ta ni Muhammad Dan Auta. Bari in dawo in gaya maka cewa a lokacin da Arewa take Arewa ta san ciwon kanta, duk wani arziki da kake nema Arewan za ka zo ka neme shi, kuma a Arewan za ka same shi. Ruwa ne Allah bai bamu ba, saboda Turawa in sun gangaro sun shigo ta can suke shigo mana. Hanya ce kawai bambancin mu da su. Suna da hanyar da Turawa suke gangarowa da ba jirgin ƙasa lokacin, ba jirgin sama, babu hanyar mota, dole sai ta ruwa. In sun zo daga ruwan ne har suka yi ƙoƙari suka yi mana hanyar jirgi don su zo su kwashi albarkatun ƙasar mu su fita da shi. Malam Najib, bana koko kwanto duk wani mutumin a yanzu har da zai iya buɗe baki a wannan jagwalgwalalliyar damalmalamliyar hantararriyar siyasar da ake yi. Najeriya ta zama bazawaran mahaukata. Kawai kawai in ya ɗauko riga sai ya ce, to ai tunda mahaukaciya ce zan iya aurenta. In ba don haka ba, akwai waɗanda ba za su kalli tsabar mutane idon 'yan Najeriya su ce suna son su yi mulki ba. Saboda na farko ba su cancanta ba. Ba su da cika akili na hankali na tunanin cewa ƙasar guda ɗaya ce, mutanen ƙasar iri ɗaya ne a zaune suke, kundin tsarin mulki ne yake ɗaure yake tattare da tafiyar da al'amuransu. Akwai dokoki da ƙa'idoji da aka bada na zamantakewa. Ka tafi garin Inyamuran, bari bai in fito maka fili. Muna maganar Obi ne, mai tallan Obi ne, wanda yake goyon bayan Obi ne, wanda yake son Obi ya zama shugaban ƙasa ne. Irin sai suke fito da maganganun da suke gaya ma iyayensu da kakanninsu cewa ba su iya ba.
Daga jihar ka ta haihuwa?
Eh, daga ko ɗan gidanmu ne, ko tare aka haife mu.
A Kano fa ake ganin an ba su mazauni.
Na Kanan ko shi ne Barbushi. Barin gaya maka, na ce kundin tsarin mulkin ƙasa ko shi yake tafiyar da kowanne irin abu a mulki, ko shi ake bi ko constitution. Suwa suke yin dokoki? Majalisa. Suwa suke zartar da dokar? Executive. Suwa suke ainihin implementing ɗinta? Judiciary.
Bangaren shari'a.
Bangaren shari'a. Aka yi waɗannan abubuwan guda uku, aka tabbatar da cewa waɗancan yaran 'yan IPOB ɗin nan da ake tunanin shi wannan Obin yana goyon bayan Nnamdi Kanu. An zauna da shi a irin wannan fagen, a irin wannan gurin, a irin wannan gidan, a talabishin yana kallon idon mutane, mutane na kallon idonsu. Aka ce an sa su a matsayin terrorist. Ya ce bai yadda ba. Ya ce su ba terrorist ba ne.
Eh, to ai ra'ayin shi faɗa.
To da ra'ayi faɗi ra'ayin shi sai ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai kuma yanzu saboda mu tumakai ne, sai mu ce bari mu ɗauki kan amanar kanmu sai mu miƙa masa. Aka kalli wannan.
A haɗin kan ƙasa ake
A haɗin kan ƙasa, ya san da ita ne.
Daga jihar Kano ne fa?
Wai kana magana jihar Kano ko gyaɗa ce mutum? Ha? Ya kake mun magana wani jihar? Ni ɗan ina ne ni?
Ku fa aka ba kujerar
Da aka ba ko kujerar me aka ba mu? Malam, Allah ne ya ba mu dama cewa ka faɗi gaskiya ko a kan kanka. Ko ba shi kenan ba? Don na faɗi a kan nawa, sai me? Kanantawa, sai me? Waye ɗan Kano ne ba Kwankwaso ba ne wai? Wane ne Kwankwaso a harkar tafiyar da mulki wanda ake tunanin kishi yasa yake yi?
Madugu fa babba.
Na tambaya, Madugun na makafi.
Jagora ne.
Eh, jagoran na makafi. Ko ba haka suka faɗa ba?
Shi fa ke juya akalar siyasar
Ni na faɗa ko su suka faɗa? Mabiyan nashi. Su suka ce makafi ne su, ba sa ganin kowa sai shi.
Eh, wai kai makura ne a soyayya.
Eh, to kaga shi kenan. Ai Annabi Muhammad sallallahu ya gaya mana cewa yadda ake soyayyar, yadda malamai suka karantar da mu wanda ya kamata ka nuna ma soyayyar, sai wanda iso Allah da ma'aiki. Kuma har aka kawo hadisi aka ce, "Ahabib habibaka yawman ma asa an yakuna bagiraka yawman ma." Ga bagiran ta zo.
Wai kiyayya kake?
Eh, ƙwarai kiyayya ce. Kwankwaso ya kawo mana Obi ya ce zai shugaban kasa. Kiyayya ce, na faɗa kiyayya ce.
To ai Najeriya guda ɗaya ce
Eh, guda ɗaya ce. Shi ba ɗan Najeriya bane, bai cancanci zama ɗan Najeriya ba Obi. Tunda bai yadda ƙasar ɗaya bace, yana son ya raba ƙasar.
A bai taɓa faɗi ba ai shi.
Sai ya faɗa. To bari in gaya maka. Waye ya je a jihar sa ne ya ce 'yan arewa da suke zaune ai musu ID card su riƙa ratayawa? Dan me?
Kwankwaso ya ce ba shi bane.
Da ya Kwankwason da ya faɗa, shi Kwankwason waye ya tashi kuma ya je gurinsa ya ce me dan me kai haka? Ai Allah ya sa dai su suka yi faɗan, su suka yi gano tafiyar, kuma yanzu suka zo suka haɗu. Akan me suka haɗu yanzu? Tunda a da sun rabu.
Wai NDC tana ba ku tsoro ne jam'iyyar?
A yo, dan me za ta ba? Ina take?
Ina na tambaya, ina take NDC? Waye mai ita? Ina structure? Ina members ɗinta? Ina leaders ɗinta? Balle kuma ana magana wata takara.
Ga su nan Kwankwaso.
Su kaci kana ɗaura igiya ne ko kana ɓata, kana ɗaura kashi ne ko kana ɓata igiya? In dai kashi zaka ɗaura, igiya zaka ɓata.
Ƙuri'a miliyan kusan 6
Bari in gaya maka batun Kwankwaso, haƙƙi ne na Ubangiji, duk abin da ya ɗauka ya saukar da shi. Ka yadda da wannan magana ce ta magabata ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakki ne na Ubangiji, duk abin kai wa ma nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, aya ce ko? To Kwankwaso ya sako, ya faɗo, ya gama ƙololuwar, ya zama tururuwar shinge. Yanzu gashin shi guda ɗaya ya fice, faɗowa ƙasa ya yi.
Tururuwa fa ke ana zuwa gidan shi.
Haka take, eh, tururuwar irin waɗannan mutane suke tururuwar.
Shi fa ke da Kano.
Kai kana zuwa? Ni ina zuwa?
Ni ba dan siyasa bane.
Baka siyasa, aikin jarida. Ba 'yan jarida suke zuwa? Ka taba zuwa gidan kai? Ni ba siyasar nake ba, na taba zuwa gidan shi? Saboda ban yadda da shugabancin jagorancin shi ba. Duk mutumin da zai zauna a kujera ya nuna maka kowa ma shi in ya zo sai dai ya zauna ƙasa, shi yana sama.
Wai tarbiyya ce.
Tarbiya irin tawa haka aka ba mu tarbiya. Okay, to ta Kwankwasiya, na gode maka. To ai Kwankwasiya ce ta kawo mana ibtila, ai ga su nan baje baje muna kallon su.
Kamar ya ibtila'i?
Na gode. Kwankwasiya ita ta sa mabiyanta ba sa ganin darajar kowa sai wannan mai Kwankwasiyar. Kwankwasiya ita ta sa ya haƙuri.
Mu baya aka ga jagora.
Malam, ina gaya maka, ita wai jagorar a jaka a kai ka ina bata an kai shaidan iya jagoranci ne, wanda yau inda wani zai ji ana wani kiɗa can, ka san akwai wani kiɗa da yake ratso dare haka kawai, wani zai ɗauki keke, wallahi sai ya tarar da gurin. Waye kira shi? Shaidan ne. Waye jagorance shi? Shaidan ne. Akwai irin masu wannan ko babu? Na taso lokacin da ake harkar caca a wasu gurare da can kafin Allah ya kawo mana sanity. In aka ce matar wane ta haihu yau, ah, wane ta, bari mu je mu mishi shan kanwa. Kattigi sai ka ƙirga wajen biyar.
Uban 'yan caca.
Eh, su za su je su shimfiɗa suna mai solidarity. Wa ya kira su? Shedan ne. Saboda haka idan wai kana magana shi yana jagoranci, na je yana jagoranci, na ce waɗanne irin mutane yake jagoranta?
To amma yanzu kana so ka kwatanta wannan jagorancin kamar da shaidanci ko shi ne ban gane ba.
Ai to ai duk mutumin da ike bin ka ba Allah da manzo kake karantar da shi ba, so ike ya raba ka da wani kawai, ka rinka ganin bakin shi kawai haka kawai don bisa biyan buƙatar kansa, ya zama shaidan.
Ba
Eh, na ce kawai duk wanda i wannan, ba wai na ce kai tsaye kwankwaɗan shaidan ba, a'a, duk wanda zai zo ka zauna gaban shi ya karantar da kai ƙiyayyar wani, kullum shi laifin wani yake nema ya faɗa don ku ji, ku gani, ku yi dariya, ku mai tafi, ku ce shine shugabanku, na ce ya zama shaidan duk mai yin wannan.
Siyasar na mu'amala ce ɗan auta.
Mu'amalar sai a yi ta wacce iri? Na tambaye ka, in zan mu'amala da kai, idan na tara maga wai shi mabiyi da shugaba, me aka ce? An sanya muku shugaba ne don ku yi koyi da shi, haka aka ce ko ba haka aka ce ba? To koyin da shi ne yake irin kalaman da a gaban mutane in akwai tarbiyyar da kai ƙarami ba za ka yi ba, sai babba ya yi.
A fagen siyasa ake.
Sai a ce Ok, fagen siyasa dama ba ta da tsafta siyasar. A dama ana yin ta ba tsafta, ana yin ta dama ba ladabi, ana yin ta dama ba ganin girma, ana yin ta dama kawai sai ka tara mutane don kai takama da su. Kai baka san alhekumu ba ne? Alhekumu takasur hatta zurtumul muqabir, baka santa ba? Na san ka santa, ka karanta. Me aka gaya ma? Alfaharin da ike da waɗannan mabiyan ba shi sa yake abin da yake yi ba. To ga alhekumu nan ta ishi mai hankali ya karanta ya gane me ake nufi.
To amma wannan magana
Alfahari yake da su, ko ba kiransa yake bane ya ce ina matasa? Ba kwanan nan yau ta huɗu ba ba ne a gaban matasan ya ce akwai lokacin da zai ba da dama a ɗauki doka a hannu? Wannan magana ta kamu ce wallahi, wannan magana ta ɗauri ce, wannan magana ta karya doka.
Martani yake mai da ga wani shehun malami, wani farfesa ne aka ce kamar ya taba su, ya ce sun tafi yawon duniya, mutane sun gama yawon duniya.
Mawa. Duk wannan duk koma me ya ce dai, in dai har shi ne a matsayin shi na ba kowa ba yanzu, ba gwamna ba ne, ba ciyaman ba ne, ba kansila ba ne, ba kwamishina ba ne, ba minista, duk na da tsohon tsohon duk na da tsohon tsohon ya sauka ko yana kai, naji ya sauka ko yana kai, ordinary person ne irin ka.
Tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon minista. Ɗan Najeriya.
Saboda haka lokacin da zai ce zai ba da damar a ɗauki doka a hannu, ya kamata a kama shi wallahi. Wallahi ya kamata a kama shi.
To ai hukumomi za su ko ba su koyi ba.
Domin Eh, to ai shi isa na ce ya kamata a kama shi. Kila ba su ji ba.
In ba su ji ba, na gaya musu. Kuma laifi ne.
Ai kamar martani ne yake mai da
Da imai da martanin irin wannan magana aka gaya masa. Shi da aka gaya masa irin wannan maganar aka gaya masa shi.
Ya ce 'yan yawon duniya ne.
To 'yan yawon duniya, shi bai yawon duniyar ba. Mecece duniya ne? Ina ce daga nan ka tafi can, ka je can, ka je can, kai ma ka yawon duniya, ni ma na yi. Jihohin nan 36, ina ne kai baka je ba, ni ban je ba? Sai a kira ni dan yawon duniya dan na je nan? Kasashen da suke makwabtaka da ni, ni ina ne ban ketara ba ni, sai a kira ni dan yawon duniya? Me ake nufi da yawon duniya tukuna? Idan Hausa ta taso ta zo ta yi maka magana ta ce maka kai dan yawon duniya, me take nufi? Dan dandiko? Gantali ka zo yi? Mu da muka zaga gantali muka yi? Shi da ike muradin ya misali da wanda ike so ya misalin gantali ya je yi? Ko shi ɗan dandi ne?
Ta ce yana ƙasashen Turai can bai san
Ƙasashen Turan ina suka reni ƙasar tasa shi? Suwa suka zo suka koya mishi kalmar da ake kira Turanci, ake kira boko, har ya zama dokta? Turan ne koko baka fata ne koko jabba ta langwai ne?
Ƙwararre ne fa a reka.
A plumber na ruwa ba? Yes. Shi ma ya faɗa, ya ce shekarar shi kaza a reka yana aikin injiniya na Hukuma, eh, naji shi ma ya faɗa.
Hukumar ruwa ta Kano fa. Ƙwararren injiniya ne akan ruwa.
Ni ma na ce ƙwararren ne. Dama harkar ruwa ita ce kawai ta san cewa abin da ya kamata a yi a gaya wa ɗan adam irin waɗannan kalaman da idin ga faɗa a baya ta amfani da su, yana kumbura zukatan matasan da ba su da ilimi, yana kumbura zukatan mutanen da suke kallon kansu a kansu sai dai a mutu.
Soyayya.
Da irin son da suke mai suna yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ba su rabauta ba. Malam.
Madugu nan dai kamar ya tsone maku idanu kenan. 'yan siyasa.
Bai tsone mana komai ba, ta'adi yake kawai muke nuna masa. ta'adi.
Kamar ya ta'adi?
Eh, barna yake yi. Me ya koyar?
Ina barna take a cikin siyasa nan?
Okay, kalaman da yake faɗa da yake amfani da su akan waɗansu mutane daidai ne? Shine jagoran da ake bukata ka bi, kai mai ladabi, kai mai biyayya? Malam Najib, barkaji. A Najeriya matukar mutane za su rufe idansu su daina kallon daidai, kamar ina na gaya maka fulogancan guda shida, in biyu suka sille za su kashe biyu, za su kashe biyu, har shidan ta zo ta sille maka. Idan ba za ka yi amfani da waɗannan fulogan ba, billahi lazim rayuwarka ba ta da amfani. Ina ce rayuwarka ba ta da amfani. Domin me? Idan za ka yi magana da ake cewa magana zarar bunu ce, kana ganin wannan surutun da muke a banza zai tafi a gurin Ubangiji? Duk wanda na cuta, duk wanda na zalunta, duk wanda na gaya mai ba daidai ba, wallahi sai an rubuta. Akwai gasu kiraman katibi na ya alamuna ma tabalun, ba sa mantuwa, ba sa kuskure. To don me za mu rinka amfani da kalaman da muka san yasassun kalamai ne, sai kuma rinka amfani da su don saboda siyasa? Dama siyasa haka ta gada.
To amma shi Kwankwaso ai ba shi ne ma ya soki su Sardaunan ba da su tafi.
Su waye? Magoya bayan shi ne.
Ba su ne suka soki.
Na ce magoya bayan shi ne, ko ba su bane? Kuma me yasa suka soke shi? Saboda ya ɗauko wancan mutumin da muka ce bai dace ya shugabanci ƙasa ba. Ko ba dalili kenan ba?
Wani ya ce ko shi ya bindige Sardauna ma shi sai ya zaɓe shi.
To That is kaga barnar kenan da bai yi A'a, barna ce.
A, ra'ayi dai.
Wannan ra'ayi, akwai ra'ayi wanda ra'ayin ana yin shi ne sawwa sawwa, kuma sai ka ce a ni ina son shi ko ma me, amma don me zai ce ko shi ya bindige? Manzo zai ce in ka kashe rai ɗaya fa, rai ɗaya in ka kashe, tamkar ka kashe mutanen duniya ne. Wai an manta da rai ɗaya aka yi duniyan ne? A ba a san wannan ba. Kaga rashin ilimi ya zo, jahilci ya zauna a wurin. Tunda ko akwai jahilci dole a yi barna. Ko mutum ɗaya aka ce in ka kashe shi da gangan ba tare da haƙƙin shari'a, tamkar ka kashe mutanen duniya ne. Wai waye duniyan ne? Annabi Adamu ne, shi kadai aka halitta. Jinsin macen ma daga jikin shi aka cira aka yi macen, sannan aka yadda da auren, sannan suka fara samun zuriya har muka kawo yadda muke yanzu. Don kashe mutum ɗaya, wa ka rage? Ba ka rage kowa ba. Wai an manta ne? In an manta mu tuna. Wai wace ce Biyafura ne? Tana nan ko ba ta nan? Waye shugabanta ne? Nnamdi Kanu ne? Ina yake? Wane ne ya fito yana supporting din shigar da gar ne da ya wuce shi Obin? Ah, to don me kuma za ka
Dai kamar a kila ko yarfe da irin na siyasa da wata.
Ok, ai ba yarfa bane ina tunanin. Domin dai ina tunanin akwai mu'amala ta haɗa shi da Obin nan wanda shi mutane sun tabbatar. Wanda ana tunanin ma har kurkukun ya je don su gana. Don me? Da me ya kawo haka? Ba sun fati ba. Ok, kabilarsa. Mu ba mu da kabilu waɗanda suka yi ta'adi muka ce a je a yi musu hukunci? Ba mu da su a kabilan mu mu? O shi ya fi son kabilarsa ne da 'yan Najeriyan dama? To tun da yana son kabilarsa, ya mulki kabilarsa kawai. Amma ba Najeriya ba.
Ba wai an haɗa kai ne tun daga shi.
Ba a haɗa kan bai haɗu ba.
Kano cibiyar arewa, cibiyar
An haɗa kan an taɓa haɗa kan fura da taɓarya yayi daidai? Ka taɓa gani? Ai ka buga ai lankwashe za ta yi.
Wannan yana nuna maka irin mutumin da kake so ya zo ya shugabance ka da irin mutanen da yake tare da su, sai ya kalli iyayenka ya tsine musu, sai ya kalli yan uwanka ya kore su gari, sai ya nuna kai ba ma ɗan ƙasa ba ne, sai ya nuna kai baka da wata daraja, sannan i kawo kuma mutumin ya ɗora shi a kanka. Me kake tumanin ya maka? A me zai ma?
Kwankwaso ya ce wani sharri ne wannan.
Ai sharrin shi kuma alkhairi yayi da ice kujerar menene ma ya ce mata ne, safaya taya ce. Ya ce shugaban ƙasa aiki ne, ya faɗi wannan ko bai faɗa ba ne Kwankwason?
Mataimakin shugaban
Eh, ƙwarai, ya ce mataimakin shugaba aiki ne, safaya tayar, ko bai faɗa ba ne? Yanzu ya haka ya zama yake nema ya zama wuri sufana kuma ma.
Canza ra'ayi aka yi.
Oh, okay, ya canza ra'ayi. Da can lokacin da yake faɗa ya sha wani abu ne? Mu tambaya.
A wai filin kamfe ne.
Okay, filin kamfen yake masuwa irinsa ko irin mabiyansa, amma ba irin mu ba ko? Saboda mu da kayi kalamil qabihi mun santa, wallahi wallahi da kayi talazzuzi mai kyau za mu kama mu riƙe, da ka fito da fikira da hikima da ainihin jadawalin tarbiyya mai kyau sai mu bi ka.
Wai yanzu kuna zargin kamar an ɓata tarbiyyar yara ne ko kuma?
Ɓatawa ne mana. Kai Malam Najib, ƙauye na ƙaramar hukumar Kiru, na ga inda ɗa yake nema ya faɗa da mahaifinsa akan Kwankwaso.
A wai wayewa ce ta siyasa.
Oh, wayewa, Allah sarki, wayewar shaidan ba.
A wai kowa ya ra'ayi shi ne.
Eh, ai ra'ayin dama da na shaidan ne da na manzo.
Demokuraɗiyya ce ake.
Eh, dimokuraɗiyyar dama da arniya ne da musulma, wace ka zaɓa? Ai ka bar magana alaji, duk wanda zai zo ya raba ka da jinsin ka ma, ya ma raba ka da jinsin ka, ba ma wai kiyamace ka ba, a so yake raba kan, domin raba kan al'umma ne. Wani ya fito ya ce Nnamdi Kanu yake ko waye wannan Obi, ko shi ne ya harbe Sardauna da Tafawa Balewa zai zaɓe shi, ya riga ya janye shi completely. Shaidan ya yi mai wankan tsarki, ba zai sake yin wani abu na kirki ba sai dai in ya tuba wallahi.
Sai ba shi kuya wasu wannan maganganun ba ai.
A'a, ai biyayya gare shi ce. Wai ko kana so in gaya maka irin kalaman da yake ne in ya tara mutane? Ai na yi su a wani Ai luggar ta siyasa, irin kalaman da ya kamata ka koya ma mabiyinka kenan.
A lugga ce ta siyasa.
In ka ga wujuji ka zaga, in baka gora dan ujile, maganin mahaha, in mace ta daura a tamfar gidan suwa ne sai ta kafe. A an yi aure ya ce an yi cikin shege a Abuja, duk irin waɗannan ne kalaman da ya kamata a faɗa.
Baya ne
A wai baya yanzu kuma To da baya yanzu kuma sai to gaba, ya tsaya a bayan manto.
duk da baya ne. Mutumin nan fa Allah ya ba
Na ce ya tsaya a bayan man. Ah, an fi shaidan An fi shaidan jama'a ne?
Allah ya hore ma jama'a.
Shaidan aljanna za shi? Mabiyansa aljanna za su? An fi su mabiya ne?
Wanda yasa abu yake damun ku ne ku?
To saboda kawai ana lalata jadawalin fikira da tarbiyya da da'a da karatu da addini da al'ada da muka gada. Shikenan. Wannan shi ke damu ba kai ba ruwanmu fa. Idan mutum shi shi kadai zai zo ya ce shi yau shine Fir'auna, sai mu ce to Allah ya baka sa'a ka bi layin Fir'auna. Amma in kana neman ka jawo wasu ne, ka saka wasu ciki, ka tafi tare da wasu, sai sun yadda da kai, saboda rashin sanin damarsu da hagunsu, sai mai bakin ciki. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai magana ce sosai ta Allah, yace ku anfusakum wa ahlikum nara. Sai me? Da ni da kai da duk mai saurare na, ban san in gan shi ya bi layin bata kowaye. Kowaye ban san in ga ya bi layin rashin tarbiyya kowaye. Kowaye ban san in ga cewa baya ganin darajar masu daraja, ba na buƙatar sa. Kuma in ka zo da layin da sai ka raba kan al'umman Najeriya, ka tabbatar da cewa kai son ranka kawai ka kawo abin da bai dai. Ka taba ganin jaki da hula? In an sa mai tana kyau? To haka irin masu kalami irin na su Obi bai kamata su riƙe Najeriya ba.
Yana da magoya baya sun samu.
Magoya bayan nashi ya je su goyi bayan shi a area sa, banda area Najeriya ranka ta kaf.
To ai gashi an kawo shi Kano yanzu.
Eh, da aka kawo shi Kanan, ya zo Kanan. Ai ga yan Kanan nan. Da Allah a kawo shi. An kawo shi a poster ko?
Kwankwasi ya riƙe da Kano.
Eh, shine nace to su zo Kanan su yi tallan. Kaga wani bidiyon da yake yawo? Shugaban wata shi shugaban da ika na wata karamar hukuma da yaje zai musu tallan. Ka gan shi ko ba gan shi ban gaya ma. Wanda aka fuzgo shi daga kan mashin, aka ɗauke hular. Da ƙyar aka samo wani aka goya shi akan mashin aka fitar da shi daga area. A da Allah a ci gaba da tallan mana, a ga irin sayan da za a yi musu.
Kuna so ku yaɗa siyasar kabilanci kenan kila da bangaranci a cikin
Ai da ba ma yi. Amma sai aka ɗauko waɗanda suka yi karatun ƙabilancin, suka yi karatun ɓangarancin, Suka yi karatun addinin nasu, suka ce nasu daban, naka daban. Ai da ba ma kallon wannan a siyasa. Ni ma na ce kar ka zo min da bangaranci, kar ka zo min da addini, kar ka zo min da harshe, kar ka zo min da kabilanci. Duk na faɗa wannan. Amma don me ina zaune na yadda Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, sai ka ɗauko mutumin da shi bai yadda ƙasar guda ɗaya ba ce, al'umma ba guda ɗaya ba ce, sai ka kawo min shi kuma ka ce sai na yadda da shi? Kaga anan za mu yi rigima da kai. Malam, akwai lokacin da muka samu labari cewa da kanshi ya hau greda don rusa wani masallacin Juma'a a Onitsha. Eh, mun samu wannan labarin.
Ya akila ba mamaki bai tabbata ba labarin.
Oh, ai to in bai tabbata ba sai a je a bincika. In bai tabbatan ba sai a yar da shi. Amma tun da kaji in ba rami, me ya kawo rami? Kuma me dalilin rusa masallacin? Kuma shi kaɗai ne Central Mosque ne a Onitsha.
Kan hanya ne tunda kuma
In yana kan hanya, ina ya bada, ina ya gina wani? A ina ya bada wani, a ina ya gina wani?
Wai kuna ganin cewa kamar kenan akwai kabilanci
Nan lokacin da Atiku ya ɗauko Okowa, ba mi mai tafi mun ce har Central Mosque sai gina ba?
Daga Delta?
Eh, daga Delta. Ba mu mai tafi ba, ba mu ji daɗi ba da ya kawo mun mai irin wannan maganar. To duk wanda zai mana irin wancan aikin a baya yanzu ya dawo ya ce mu mutane, za mu ce ƙarya yake yi kawai, shi kenan.
To wai masu kwatanta su wa'ancan shugabannin na farko da su wa'annan misali da ake gani ko jagororin, kai da wata ya kake kallon?
Wannan dabugai kenan ai.
To fa.
Eh, ai in kana neman dabugi shine wanda zai kwatanta wani A ƙwarai kuwa.
Kamar ya dabugi?
Wai da Sardauna Tafawa Balewa, a gaya min me suka mutu suka bari tukuna da suka yi mulkin.
A dukiya ko?
Sai a dukiya da duk wani abu na tanajin a iya samu shi a ajiye a duniya, me suka bari? Ba su bari komai fa wallahi. Wasu ma bashi ake bin su har suka mutu.
Gaskiya.
Har irin su Malam Aminu Kano nan baya baya sun mutu, an samu naira 3 ne ko 30 ne aka ce an samu a jihunsa ne ma ko a banki, ban sani ba, na manta.
To ai yanzu Kwankwaso shi ake ganin Malam Aminu Kano yanzu a na Kano yanzu misali.
To yanzu A'a.
Mai jama'a, talakawa dai mabiya, ba masu gwamnati ba. A'a, wai abinda lissafi yake nuna kenan misali.
Da kenan, na ce da kenan. Kai, Kwankwaso yanzu don girman Allah ya zo ya tsaya ciyaman na Madobi in zai iya ci. Na faɗa.
A ya fi ƙarfin wannan.
Ai, bai fi ba. Na ce gari na ne fa, ko bako ne ni a jihar Kano? Ai ya zubar da mutuncin nasa ne ai aka taka. Tunda in ka kalli alkunya da biyayya da da'a irin ta Abba, duk gidansa ba wanda ya zauna tare da shi tsawon lokaci ya masa biyayya ya kwantar da hankali kamar Abba, amma sai da ya kai shi bango.
Shi kusan shekara 40 ana tare.
Shi ne na ce a kawo min wanda ya fi shi zama a gidan. Don me ya kai shi bangon? Son ransa, son rai ne. Domin me? Baya buƙatar ya motsi sai in ya ce ya motsa. Haka ake mulki.
To ai shi ya kafa shi fa.
Da ya kafa shi, ya kafa shi, Allah ya bashi mulki wallahi.
Eh, Allah ke bada mulki da.
Yawwa, to dan me zamu ce shi ya bayar? Yanzu ma yi zamu ka ce ba zai ma iya samu ba.
Ai sila yake magana.
Ai sila din, ita silar in an biyo silar sai a sussule.
Irin wayannan misalai da da kake badawa da kuma maganan shi Abba Kabir Yusuf da ake ganin yayi butulci, ya kauce, mutumin da yayi sila ya tsaya maka. Wasu yan jarida ma har suna cewa Kwankwaso bai taɓa sai da kaddara ba sai akan tsayawar Abba gwamna ko wani abu makamantan haka, saboda jama'a da ake da shi. Kuma a waye gari a ce wannan gwamna ya sauya sheka ba tare da izinin mai gidan shi ba.
Yanzu dai kana so ne sai na kawo maka silan ma da Kwankwaso yake ma mutane irin wannan aikin.
Kamar yaya?
Ai ƙwarai kuwa.
To ai kai ba dan Kwankwaso.
Ai, ya haƙuri, ba ɗanta bane, amma ɗan Najeriya ne kuma ɗan jihar Kano. Haka nake, kar ma ka kai ni gidan Kwankwaso dan na fi ƙarfin ta ban zama, domin na ɗan yi karatu, an ɗan min tarbiyya, na san na gaba. Zan iya bin shugaban duk da ya bi Allah, zan iya kauce ma shugaban da ibar manzon Allah. A je wannan. Obasanjo shine uban gidan Kwankwaso da Obi. Bari in fito da abin karara don wanda bai sani ba ya sani.
Obasanjo.
Obasanjo shine mai gidansu. Shi yayi injiniyarin dole Obi ya fito yayi siyasa addini a wancan gefen. Shi yayi injiniyarin Kwankwaso ya fito ya riƙe NNPP yayi takarar shugabancin ƙasa domin a raba kan arewa, domin Omologo ya shigo.
Kana ne ba su da ra'ayi kenan?
To ina suke da shi tunda suna bin uban gidansu wanda bai san arewa? A lokacin Obasanjo rankata kaf kamfanoninmu da suka durkushe a arewa, wallahi silar Obasanjo ne. Shi ne maƙinmu na farko, kuma shi ya kama dimokuraɗiyya a makauniyarta lokacin mutane suna cikin duhu. Noma wannan da kiwo nan gonar Sambawa da ba ma neman kaji da kwai, ko nan zo ake zuwa da motoci ana ɗibar kwai da kaji.
Wai nan kan hanyar Zaria?
Nan kan hanyar Zaria Obasanjo ya kashe mana ita.
A an samu cewa
A Fat Blue mu mun san bingiri tun kakan kakan da kakan.
Cututtuka da wasu abubuwa.
Mun san bingiri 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 ne Bingiri ne.
aka harbin jimina a lokacin. Aka harbe jimina.
Na ce ma bingiri ne, ba mu san shi ba. Tun kafin ma a haifi Obasanjo ake bingiri.
To mu a gidanmu maran da aka ce kaza ta kamu da bingir, mu ake kira a ce ku zo in za ku yanka ku ci, kuma mu yanka mu cinye ta mu kwana lafiya. A wani abu ne? Wannan silar ta sa aka karya mana kiwo, noma da kiwo. Gonakinmu da irin gonar su Ɗangiwa Umar, irin ta gonar su Bafarawa, irin su gonar su Nyako, irin su manya-manyan gonaki, har da mata waɗanda ban san su ba sun yi gonaki na kiwon kaji da kwai da jimina da kwakwa. Yanzu ba su, sun zama tarihi. Gonarsa ake zuwa a kawo kwai. Kano a lokacinsa sai da ta wajen kwana 90 ta kasa samun wutar lantarki. Duk kamfanoni sai da suka yi tsatsa, suka rinka ƙaura suna tafiya yankinsu, ana ba su wuri. Irin wannan ne zai zo ya engineering ɗinku, ku fito kuna yi wa mutane maganganun da in ka sa makare manja ba zai ci ba. Sai mu mu zuba ido muna kallon ku, sai mu bari a ɓata mana generation dan saboda biyan buƙatar kanku. Ba za mu yadda ba wallahi, wallahi ba za mu yadda ba. Kuma sai mun faɗa, faɗa ce tamu dama. In an ji duk aka ce menene, menene gangar, in kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Kuma ta yaya za ka zo ka ce ana so a karɓi mulki a hannun Omologo? Ku kun tafi NDC kai da Obi, can Atiku ya tafi ADC shi da wani, nan kuma an ce PRP ta tsayar, PDP ita ma ta zo ta tsaye da nata, sannan akwai ma wata mai rogo ita ma ta tsayar da nata. A haka an fashan, a haka ne za a iya kada gwamnatin da take gallazawa al'umman nan misali.
O kai a matsayin ka ɗan siyasa yanzu baka hango an ɗauko hanya ba kenan?
A ta ina, tunda ba haɗu ba? Wa tasmi'u bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Ka fai karatun siyasa.
Ba ai an ce ma sai a masallaci ne ko sai a cikin addini kawai ake so ku haɗu ku yi tarayya? Lokacin da arewa take a ɗinke, ba lokacin aka kori 'yan Biyafuran ba? Da yanzu ne ma suka shigo, sai dai Allah ya kiyaye. Malam, ka bari mu faɗi gaskiya akan mutanen da suke so su lalata mana future kawai. Saboda haka su yi haƙuri.
Ai siyasa opinion, ra'ayi ce ai.
Sun yi tasu tun gama, su zauna su bar ma waɗansu guri kuma. Dole ne? Lissafa min abubuwan da shi Kwankwason ya yi, bai ƙoshi ba, bai gode ma Allah ba, shi kaɗai aka haifa a jihar Kano, shi kaɗai ne ɗan siyasa. Bai kamata ya koma ya tada kai da buzu ya yi istighfari akan kurakuran da yi a cikin mulke-mulken da yi ba. A shi kenan sai ita ta yi har la'ila.
Ai Mentor ne, yana mentor.
Mentor da i menton da i menton ya manta saba, sai ya koma gefe ba ya bar menton shi ma ya yi wani menton. Ko kai in kai mentor baka san menton yayi wani menton? Don me za a rinka yin irin waɗannan abubuwan? An raina mana hankali, an raina. Kai ne jiya, kai ne shekaran jiya, kai ne bara, kai ne gobe, yau ma ka zo ka ce da kai za a yi. Don me? Kai kadai aka haifa?
Yanzu ashe kuna goyon bayan butulcin da suke zargin cewa Abba ya musu kenan?
A ai ba butulci yayi ba wallahi. Ai Abba bai mai komai ba, komai bai mai ba wallahi, akan abin da shi ya ma wasu. Akwai Alhaji Aminu Sulangaro yana nan a raye, dan Allah ka inda dama, dan Allah na ma ba ku goron gayyata, dan Allah ku gayyace shi ya gaya muku lokacin da Kwankwaso yake tsuransa, lokacin da ya zo takara.
Ya yi audio an ji ko ina ka.
Da ai ba ku gan shi ba, audio kuka ji. Na gayyace ku ne ku je ku zauna da shi ya ba ku details. Shi ba ce ya ci amana ba a nan gurin. Hamisu Musa yana nan, ɗan garinsu ne, yana nan a hanyar kafin ka tafi Kwankwason, in ka je Madobi gidan shi zaka fara tarawa gefen hanya.
Kafin Agur ake magana?
Eh, Kafin Agur, ka je ka kira matarsa ta zauna ta yi maka bayanin waye Kwankwaso da abin da ima irin sa Hamisu Musa. Me Abba ya mishi to? A kawai dan ya dan zakuɗa shikenan? Shi bai bar jam'iyyu ba, sanda ya fita ya bar jam'iyyu. Wa kai Ganduje fa mai gidan Kwankwaso ne, in ma baka sani ba. Tare suke yanzu. Shi ba ce ya butulci ba sai Abba. Ganduje mai gidan Kwankwaso ne.
A an dai takara ta.
A Alhaji, sun taso a lokacin da Ganduje ma'aikaci ne, Kwankwaso bai da aiki. In baka sani baka sani.
To amma dai shi ya gwamna kafin shi.
Eh, shi da gwamnan ai haƙuri ne irin na Ganduje, sahalewa ce irin tasa, kawai cire irin na Fulatanci, kara ce yayi masa.
Wai Fulaku aka yi a lokacin?
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda ka banta Alhaji, in za a biyo ta daga daga na ƙure kasha kashi, shine wanda ya ci amanan mutane. Shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba ne.
Madugun nan fa ya kai yara makaranta ƙasashen waje, ya yi aurar da zawarawa, ya ba da jari, ya taimaki al'umma a Kano. Shi yasa har yanzu ake ganin kamar yake da sai a Kano, wanda kila duk inda yayi nan al'umma ke ya dawo take kallon wannan.
Ni fa da ni ne a matsayina na Muhammad Dan Auta, ka kira ni Madugu, ba fa zan yadda ba.
A wai uban tafiya.
A tsaya mana.
Jagora.
Ai ya haƙuri mana in kawo ka, ba Hausa muke ba ne. Me ake nufi da Madugu?
Jagora, uban tafiya.
A'a.
Madugu fa jakai yake kora.
Eh, to ai sun ɗauki kaya ne.
Ya haƙuri.
Sun ɗauki kaya ne, ɗan auta.
Awa, Kayan nawa? Na shi ko?
Fatauci.
Na ce nawa?
Na fatauci.
A'a, kayan shi ko? Ya ɗora ma jakai kaya, ya san hanya ya kai. Shi ne fa Madugu. To ka mu wato mabiyan nashi yanzu sun zama jakai kenan. Ya ɗora musu tallan Obi.
A cewa kake
Ya, ai haka ma fasarar take, Malam Najib. Madugu makorin jaki ne. Jaki yake ɗora ma kaya ya tafiya mai nisa har siya da zango a wani guri, a sha ruwa, a yi wanka, a ci abinci, a sake ɗora a tafi. Yanzu Madugu jakan yake korawa? Tambaya kawai nake.
A mabiya ne.
Ya tabbata Malam Najib.
wanda suka yarda da siyasar shi.
Ai, Shi kenan.
Suka yarda da aƙidar su. Da tsari irin na Kwankwasiya.
Shi kenan, su ma jakan sun yarda da shi. Nasu ne, shi ke ba su ruwa, shi ke ɗora musu kaya su kai kasuwa. Na ce in ni ne ban yadda ka kira ni Madugu. A'a.
To an ce jagora.
Oh, to jagora na ɗan jagora ko jagora. Nan ma ai makaho ake ja. O da makafi yake ja, kamar inda suka faɗa. Suka ce mu malam in za mu fito mu feɗa biri hau wutsiya mai Hausa tantagarya, duk sunan da ake gaya wa Kwankwaso sun yi daidai da shi da jama'arsa kawai. In za mu zo mu fiɗa. Kwarai kuwa Madugu dai jaka yake kora.
Mutumin nan fa ya karɓu.
Ai ya karɓu ƙwarai da gaske. A ƙwarai ya karɓu. Ai ba wance ma bai karɓu ba, ai ya ko karɓu a gurin suwa kawai magana ke.
Mabiya.
Mabiyan irin su waɗanne?
Masu ƙauna.
Makafin nan. Shikenan. Su ba suka gaya kansu sunan nan fa, ba ni ba ne. Su makafi ne, ba sa ganin kowa.
Wai kai makura wurin biyayya.
That is makbura shine ai kaga jaki yana ma Madugu gaddama ne. In ya mai gaddama me yake mai? Dukan tsiya yake ci, kuma ma hana shi abinci wallahi. Ko ba haka Madugu yake ba ne?
Ɗan auta,
A ni fa ina ma Hausa ne tantagarya ni.
Suke tafiya, ɗan auta, da na siyasar Kano nan da magana in ɗauko tun da Kwankwaso ya ɗauko Peter Obi nan, aka zo a yi tafiya tare, a haɗu a haɗaka don kar a binne su.
Na ce barna ya kawo, Na ce ya kawo barna.
ADC. Kamar ya barna.
Ai ƙwarai da gaske. Akwai mutum shi mulki yana da siffa, yana da aikace-aikace, yana da burace-burace, yana da ƙudurce-ƙudurce, yana da furuce-furuce mulki. To sai ka bi mutum ka ga waɗannan abubuwan da na lissafa waɗanne iri yayi. Irin naka ne? Ya yi daidai da kai? Za ka ji daɗin an maka? Abin da ya yi ya bi tsarin doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya, ya aiwatar da abin da ya aiwatar a lokacin da isa mu dama, shikenan fa. Ni wancan wani abu ba ba. Mana yanzu barin gaya ma in fito fili in nuna mutane bambanci. Ɗauko Rochas Okorocha dan girman Allah ka ga in ban mai aiki ba. Saboda waɗannan abin da na Kwarai.
Shi ka yarda da shi kenan? Obin ne baka so kenan?
A'a, saboda ce me na lissafa ma yanzu. Na ce mulki yana da kama, yana da aikace-aikace, yana da ƙudure-ƙudure, yana da burace-burace, yana da kalamai. Aiki kenan na shugabanci.
Inyamuran ma ka zaɓa kenan.
Na ce kash, ka daina kaucewa daga abin da na gina. Mulki yana da wannan siffofin. Yau in ka kawo min Okorocha, Rochas, billahi sai ne mai aiki, domin ya yi aikin da naga ya yi daidai, ya yi maganar da naga ta yi daidai, yana da burin da naga ya yi daidai, yana da ƙudurin da naga ya yi daidai. Kar ka ce wai saboda yana Inyamuri ne ban san shi. A'a, Rochas Okorocha Inyamuri ne, a kawo shi, ni zan mai aiki, ina son shi wallahi. Wallahi ina son shi.
A haɗakan Najeriya.
A haɗakan Najeriya. Ai kar mutane masu ɗauka a dan yana Inyamuri ne, ba haka ba ne. Aikace aikacen shi, kudure kuduren shi, burace buracen shi, abubuwan da ya aiwatar ya nuna mana shi bai cancanci ya zama shugaban ƙasar Najeriya ba, shikenan. Ai na gode ma da kai min tambaya, domin da ban fito da za a ce a dan yana Inyamuri ne. Oh, Inyamurin, kawo min Rochas. Ka ce shi kake so ka goya, ka ga in ba mu goya maka baya ba kai ma.
To amma Obin nan me muku ne? An ce
Ga abin da yayi nan baja-baja. Kai, na taba zuwa Onitsha, na gaya ma, a Obulopo muka kwana, muka kusa kwana, saboda an tare hanya yan fashi a lokacin Buhari. Muka tashi ƙarfe 4 zuwa 5 za mu gangara mu tafi Aba. Muka tsaya a Onitsha za mu yi sallah, muka tsaya a nan Anambra muna son mu yi sallah. Muka yi tambaya, aka nuna mana inda Hausawa suke a gefen rafi, rumfar kwano. Nan ne masallacinsu, nan ne gurin kwanansu, nan ne gurin ajiye kayayyakinsu, nan ne gurin sana'arsu. Sai da na taka kashi daga sakkowa da mota, saboda ba su da gurin zagayawa, ba su da gurin yin wanka, ba su da gurin yin sallar ma ingantacce.
A shekarun baya
Abba wannan shekar, okay, to shi yake gwamna a lokacin. In shi ɗan Najeriya ne wanda ya yadda da mutanen da yake so su zaɓe shi yanzu daga arewa, ya kamata ya gyara musu wannan gurin ai.
Wai a Onitshan nan yanzu, a Anambra nan, je ka mana, gidaje nawa za ka samu ne na 'yan asalin 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Kano ko 'yan Arewa, wanda gwamnati ta ba su lasisin na su zauna? Malam Najib, a jihar Kano yanzu akwai Inyamuri wanda yake karɓar albashi a jihar Kano, ma'aikaci ne ko ƙaramar hukuma ko jiha. Tafi Anambra in za ka samu wannan. Bari dai in biyo maka abin dalla dalla. Irin waɗannan mutanen ne za ka kawo ka ce su riƙe ƙasar, bayan kai ka bar su sun zo gidanka sun ci abinci, kai kuma sun biyo ka sun zagi iyayenka, sun ce ba su iya ba. Magoya bayan su sun yadda da abin da yake yi, suna ma son shi a haka. To ran da ya zo da wuƙa da nama tana hannunsa, me zai maka? Lokacin da ake baza al'amura na ƙasa na dauna guri ɗaya, lafiya guda ɗaya, ka je ka kama rumfa, shi ya zo ya sayi rumfa a Kano, kai ka je jihar mu gani ka sayi rumfa, ko ka sayi gida, ko kai gini, ko ka ga wani guri kawai ka ce ya dace, ka bada kuɗi, ka ce masallaci ka ce so ka gina ko makarantar Islamiyya. Misali ba nake bada, ba ina magana addini ba ne, ina maganar zamantakewar ƙasa Najeriya da ta yadda cewa duk inda na ga yayi min in zauna, kuma in na zauna na shekara 1, 2, 3, 4, 5, na zama ɗan gurin. Da Allah ka je Kano ka ga inda Inyamurai suke da gurare da dukiyoyi da aka yadda su zauna. Ni kuma na zan biya ma kuɗin mota, tafi Anambra, ka je ka zagaya, ka ce ina ne unguwar Hausawa ma misali, inda take ginanniya ce, an yadda su zauna su yi activities, su yi komai nasu. Irin waɗannan mutanen ne za ka ɗauka ka ba su ƙasar?
Kokari ake a kawar da irin wa'annan
A ina za a kawar? A dai ƙara ɗaure mai gindi.
Shi yasa Kwankwaso ma ya
Shi yasa ya ɗauko, shi yasa Kwankwaso ya ɗauko Peter Obi don a ƙara ɗaure mu wannan wariyar.
A Najeriya ɗaya ce ai.
A Najeriya ɗaya, ai na yadda ɗaya ce, amma mutanen na ce akwai wanda suka yadda ɗayan ce ai. Akwai wanda ba su yadda ɗayan ba ce ko? Akwai wanda suka yadda Najeriya ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, akwai wanda kuma ba su yadda ba a aikace. Saboda haka
An ce naka shi ke bada kai, me yasa kuke suka wannan ba?
Eh, ai to ai namun da ibada mu ma mun bada shi.
A ga yana a Kano ya
Wallahi mun bada shi dan ba zai sayar ba.
Da fa Madugu ya yi kira a Kano.
Tallan ba zai saida ba na ce, ba muna nan ba ne? Yana nan, muna nan ko? Talla yake ko?
Ana fa NDC a Kano.
Eh, ana yi, mu kuma za mu ga irin sayan da za a yi mata ai. Ko baka sa akwai sayan wulakanci ba ne a kasuwanci? Ko ka manta? Kai faɗan kasuwa ne. Ya saya, amma sayan wulakanci. Sayan da kake so ne? Za mu saya sayan wulakanci, wallahi. Za mu saya ya kawo talla.
Wai ku da kuna yakar Obi ne da jam'iyyar koko shi ne ban
Malam, shi fa Obin nan bai cancanci a kawo mana tallan shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa bane.
To, ai haja ce.
Kuma wanda ika hajar sai an saya za ka sayar ko? To mun ce ba za mu saya ba. Mun ce dalilin eh Mu muka fi yawa ma masu rashin sayan.
Banda Kwankwasa.
Yan Kwankwasa ma waɗansu sun fara ganiya. Ai Allah bai barin mutum matuƙar yana addu'a bai nuna masa hanya ba. In ko baka addu'a, in ka yadda baka da fulogan nan shida na lissafa, to za ka yi tabi kuma za a kai ka inda ba za ka iya fitowa ba.
Wai idan ire-iren waɗannan abubuwa idan suka ci gaba, ya kake kallon siyasar Najeriya da kuma
Damalmalewa za ta yi kawai, za ta zama ba jagorori masu nagari, za ta zama baragada, za ta zama hantsal batsal, in dai irinsu za a bi wallahi.
Dan Auta, Sanata Rufai Hanga ya ce fa zai iya bari inda za a harbo bindiga ya tsaya shi ya kare jagora ta same shi, saboda ya san jagora mai ƙaunar al'umma ne.
Wannan da ko zakara ka sakan mai bai iya kama baki ne kawai yana zaune a guri ɗaya.
Kai fa ka jawo aya ka ce wa mannu amiru baɗa zun.
Eh to To ya yadda da ita?
Ai shekaru.
Ani da na jawo na yadda da ita ne. Tunda ko ya gaji, tunda ko ya sauka, to yadda ya sauka ya koma ya kama bakin shi. Dattijo shi aka sani da kalami tsarkakakke, saboda ya fawwala ma Allah, an tawo kawai, an kusa kure shi kawai.
Amma mai shekaru irin na Hanga ya yi irin wannan yarda da mubaya.
Bai hangi komai ba.
Anya mutumin nan.
Baka ji sunan shi ba? Hanga. To bai hangi komai ba. Wallahi bai hangi komai ba. Kuma shekarun Eh, dan birni ko shine takalmin sarki.
Ɗan birni ne fa.
Ka san shine kullun dai yana kan karaga kuma takalmin na kan kafet ko? Karewa dan birni kenan, ko takalmin sarki ne shi. Bai hangi komai ba.
Ya yarda da Madugu fa.
Eh, ya yarda da Madugun. Dama ai, ban gaya maka Madugun ba me yake korawa? Ban gaya ma aikin Madugun ba? Ban gaya suwa suke tare da Madugu ba?
Kano fa wayayen gari a siyasa fa.
Daga Akumari sai Mangala sai Jaki sai Tsabga sai Tundubura. Sai wani lokaci a sa takunkumi, su ne fa kayan Madugu. Ko bayan shi akwai wani abu a gidansa?
Ka fatauci ake tafiya a
Na gode fataucin, to sai a fatauci da mu kayan sayarwa ne? Kaji inda ka zo gurin, na gode maka. Sai a sai da mu sai mu zama kayan sayarwa.
A'a, ga kayan shi can a gidan shi na lissafa ma.
To amma da ku ne kawai kuke ta wa'annan maganganun fa, amma su mabiya fa suna nan sun yarda kuma
Taiki, mangala. Su mabiyan muke gayawa su farka su gane, domin za a kai su gurin da ba za su iya fitowa ba. Shikenan, ai ƙaunar su muke yi. Ah, wanda ya ce ka gyara.
Wai kiran ku yanzu akan mabiya ne?
Eh, ƙwarai kuwa, ai shi ya riga ya gama, ai shi ya riga ya gama. Billahi inda ka san fara dango ɗin nan, in ta cilla tashi me take yi? In gashin ta ɗaya ya fice, ba faɗowa take ba? Kafin ta kawo ƙasa ɗayan ma ya fice ko? To shi to Ta sake shi.
Siyasar Kano sai ɗan Kano. Siyasar Kano sai Kano.
To sai mu kenan. Siyasar Kano sai Kano, siyasar Kano sai mu kenan. Don mu ƴaƴan Kanan ne, haifaffun Kanan ne, kuma ba a fi mu Kano ba, kuma ba a fi mu Kananci ba. Ba wanda ya fi mu asali a Kanan. Mu ma ƴan Kanan ne. Saboda haka kuma ba za mu yadda a lalata mana ƴaƴa da jikoki da ƙanne don kawai siyasa ba. Ka riƙa koya mutane.
Wai ra'ayi ne kawo lalata, ra'ayi ne ake magana faɗa auta. Ina magana lalata?
Malam Najib, Allah ya kawo wani lokaci da za mu iya ba da shawara. Duk ɗan siyasar da zai yawo da ɗan daba sai mun yi disqualifying ɗin shi wallahi. Saboda lalata tarbiyya ne. Dan in ba waɗannan masu da yake cewa ina matasa su fito da adda da gora su ɗaga, wallahi bai iya zuwa wani gurin.
Ai shi ma Kwankwaso ya yaƙi siyasar daba.
Eh, a ina?
Ya yaƙi siyasar daba a Kano.
Na ce a ina?
Ya sha ba da misali.
Eh, cewa me?
Ya yaƙi siyasar
Na ce ta ina? Da yake cewa ina matasan za mu ba ku doka ku ɗauka a hannunku shine ya A ai ba wannan yace ba, yace za mu ce ku ɗauki doka a hannunku nan gaba kaɗan.
Eh, a matasa masu 'yan dangwala ake
Shine koyarwar da ya kamata a yi.
To, ai bai ce
Eh? Oh, bai ce ba, ya faɗa?
Ai, Ka sa akwai santsi irin na
Mutane nawa ya tara? Kafin ya yi lecture fa sai ya kira matasan nan. Su ce kuma ga su.
Eh, wai su wani slogan ne, take su ne ba su ƙarfi.
Abba man Najib.
A ƙara musu moral ne.
Abba man Najib. A duk wanda zai tara jama'a a gaban sa ya yasasshiyar magana a matsayin shi na jagoran nan da ake cewa jagora, ai ya faɗo. In dai akwai girma, in akwai sanin ya kamata, in akwai alkunya, in akwai karantarwa, in akwai ladabi da da'a da biyayya da muke neman mu gani a gurin shugaba domin mabiyansa su yi koyi da shi, a irin waɗannan kalaman na Kwankwaso ba daidai ba ne. Na ce ba daidai ba ne, ko yana zaune zan ce ba daidai ba ne yake yi. Ya kamata in zai furta da fa in za a yi magana a gidajen rediyo, musamman rediyon tarayya, idan irin su Malam Aminu Kano, irin su Sabo Bakin Zuwo, irin su Dauda Ɗangalan, irin su Yakasai, irin su gasu nan baja-baja, wallahi zama muke yi don mun san za mu ƙaru. Irin su Ɗan Masani kwana-kwanan nan ƙarshe-ƙarshe, in Ɗan Masani zai magana zama nake in tankwashe ƙasa dan sai na in tankwashe kafa dan sai na ƙaru da abin da Ƙwarai kuwa.
Mai tama.
Ka ji li'irabi, ka ji hangen nesa, ka ji mai tafakkuri, ka ji mai nuni, ka ji mai bada tarihin da ya kamata ya shiga cikin jikinka ka kama ka nemi ɗabbaka irin abin da suka yi a baya. Amma ba irin Kwankwaso ba malam, ya haƙuri. Ka gaya min kalma ɗaya tun da Kwankwaso yake lacca wacce kai ka ƙaru da ita, ka ji ta kace wannan maganar ta siyasa ce, wannan maganar ta ladabi ce, wannan maganar ta jan hankali ce, wannan maganar ta kyautatawa ce, wannan maganar ta gyara wani ne ba ɓata wani ba. Da Allah ka gaya min waɗannan abin lissafa.
Akwai maganganu da yawa ai da ke
To ita ce ka samo min ɗaya ni a matsayin ka na ɗan jarida. Mai kallo ma na ce ya samo min mai amfani wacce ta dangana da aya ko hadisi ko karantarwar magabata. Na ce a samo min in akwai.
To a fagen siyasa ake.
Ok, ita fagen siyasa ba ta da tsafta.
Mimbarin su ne a nan gurin ai.
Haka ok, da ya ce sai su hau su ɗuɗɗura mutum ashar ba.
Za su iya hawa mimbarin su ma. A in ya taba su ne ai.
Ya to sai ce in aka taba su, to ya ba za a taba ka ba kana siyasa. Kai ka taba wani? Aya ba za a taba ka ba tun da siyasa kake, kai ka taba wani? Shi ke na taba kai ka ɗuɗɗura ashar, haka bai faɗa.
Wai ku da auta yanzu me kuke hangen makoma wannan al'amari idan wannan abin ya tasiri kuma ya ci gaba da wanzuwa a jihar Kano da arewacin Najeriya?
Ba zai yi tasirin ba ma ballantana, amma bari mu ɗauka in ya ci gaban. Siyasa ce za ta lalace, tarbiyya ce za ta taɓarɓare, rashin ganin mutuncin manya ne zai zo gaba, domin karantar da shi aka yi. Shi mabiyi abin da iga shugabansa ya yi, in yana sha'awarsa, in bai da tafakkuri, bai da tuntuntuni, bai da ba aƙili ba ne, ba mutafakkuri ba ne, ba mai ilimi ba ne, shi gani ike ado ne. Shi kawai ai eh wane ma ya ce kaza ranan nan da muka ce. Eh, shi kenan. Shi akwai wanda shi gani ike ganin Kwankwason ma alfarma ce shi a gurin shi, ya je ya ga Kwankwaso. Ina sha jin mutane su yau hannu muka yi da Kwankwaso.
Saboda ƙauna.
Shi Eh, shi saboda ƙaunar, amma kuma gashi ba a mai tarbiyya mai kyau. Gashi ba a karantar da shi abin da ya kamata ya sani ba. Gashi ba a nuna mai hanyar da ya kamata ya bi don ya tsira da mutuncinsa.
Wai me yasa ake yawan yi ma mabiyan nan na Kwankwaso yarfe cewa wai kila da addini suka kama suke biyayya kila ga Allah da manzansa da kila sun samu ɗaukaka ko sun samu tsira? Me yasa kuke musu irin wannan bayan kuma wannan a fagen siyasa ake?
Allah ne ya faɗa, ba mu ba ne.
To fa.
Tunda ko Allah ne ya faɗa, kuma dole mu batta a haka kuma mu yadda. Wa ma aɗa'ar rasula faqad aɗa Allah, shikenan. To da sai a so annabin fiye da yadda ake so Kwankwaso, sai a zauna lafiya. Ni na sa akwai wanda ya faɗi wannan magana cewa bindiga zai waye, zai harba waye, zai mai ko shi ya harba waye. Na tabbatar yana ganin annabi zai bashi, zai bi Kwankwaso. Kaga an yi asara. Eh, haka ne mana. A haka ne mana. To ya taba gaya annabin haka? Ya ce duk wanda ya taba ma'aiki zan harbe shi? Ya taba faɗa? A ya taba faɗi, yana raye wanda ya faɗa haka.
Akila ba da yawun yan Kwankwasiya ya ba.
A to da ma sai mun ce da shi dan waye to. Ai ba sai yayi da yawunsu ba, shi dan waye?
Menene kalamanka na ƙarshe da kuma jan hankali a cikin wannan al'amura?
Jan hankali na na farko, Kwankwaso ne. Ka yi haƙuri, siyasa ta sake ka. Lokacinka ya wuce. Ka bar ma 'yan baya su yi. Ka gyara abin da ka ɓata a baya. Wannan shine zance na na farko. Na biyu, mabiya ku hankalta. Ba dole bane dan kana son mutum sai ka kai ka inda kai ka san ba za ka iya fitowa ba. Ba dole bane dan kana son mutum zai kawo maka abin da zai cutar da kai, cutar da rayuwa kai, cutar da yankin kai, cutar da ƙasa, kai, cutar da addinin ka, ka kuma karɓa. Mutane biyun nan su zan jawo hankali. Mabiya da shi kansa jagoran da suke kiran shi jagora. Ya yi haƙuri, lokacinsa ya sauka. Abba ya masa ritaya kawai, ya yi haƙuri. Eh, Abba ne zai mai ritaya wallahi. Dan Abba zai maimaita. Kowa ya tsaida kuma sai Abba ya zama na biyu.
Kana bar jam'iyya banda
Ina da jam'iyyar, amma ina gaya ma abin da ke faruwa ne a jihar Kano. Ai ba mahaukata bane a jihar Kano gaba ɗaya. Ai ina so ka gane cewa ni a inda na ɗauka a matsayina na wanda nake ganin mutane suna yi wa Kwankwaso irin wannan abun. Da na ganka da wannan jahula kawai akwai kallon da nake maka kawai.
A ra'ayinka?
Eh, a ra'ayina. Baka da ra'ayin kanka. Baka da tunanin kanka. Ba ma ka son kanka. Kana ra'ayin wani, kana tunanin wani, kana son wani, amma fa baka da naka kai. Sannan makomarka kuma baka santa ba. Makomar shi kawai kake nema masa. Kai baka da ita. Saboda haka da na kalle ka na ajiye ka a nan kawai sai ka bani mamaki. Saboda na farko ita kwalliyar ba kyau take ba. Ba wani mutum da zai sa, ban taba ganin mai ado da jan kaya ba ni. In dai ba Guru Maharaja ba ne kuka taso gida ɗaya. Mutanen nan na Indiya. Ni su na gani suna ado da jan kaya kuma adon bai musu kyau. Ko a gidanka ko a gida ka je sai ka ga gida 100 ba ga mai jan fenti ba. Ciki da wajensa kuwa da ko ado ne mai kyau ashe da an yi. Kila a kayanka kakaban an duba drawer ka ba jajaye asin da asin. To don me? Me yasa aka yi shi? Me dalilin yin shi? Kyau ne da shi? Ko armashi ne da shi? Yana da kyan gani.
Ya ce jan aiki ne.
Na gode maka.
Aiki ne ja ake.
Ja kuwa aiki ja. Mu kuma ba ma neman jan aiki. Ba ma tare da masu jan aiki. Ba ma so mu ga mutane suna jan aiki. Fari muke so mu gani.
Wai wurjan jan aiki.
Ai wurjanjan din mu da muke gona a gaya mana wurjanjan.
Farin ba ya ce zaman lafiya ne.
Shi a ina? A Najeriya ne muke da green white green. Kuma ka san tambarin, ka san slogan din, babu wani jan wani fari da wani a ina. To jan a ina, a ina ja ya haɗu tare da fari?
Farin ya ce zaman lafiya.
A shi ne sai ya haɗu da ja. Sai an tsaga jini.
Ma'ana aiki tukuru.
Oh, sai jini ya fito sai ya haɗu da zaman lafiya.
A cewa ka kenan.
Eh, haka ne mana, tun da dai ba a samu a kai ga farin sai an wuce jan. To kaga jan kashi ne, nan kuma an keta jini. Allah ya sauke.
Malam Auta, muna godiya. Masu kallon mu, nan zamu dakatar da Malam Muhammad Dan Auta da wannan tattaunawa ba dan mun gama ba saboda yanayin lokaci, amma a ci gaba da bibiyar wannan shafi na Tauraruwar Arewa TV, a ci gaba da mana following kuma a liking, a sharing, a my comment, a sharhi kenan, a aiko da tambayoyi. Insha Allah za mu dawo da Malam Muhammad Dan Auta domin an samu ko inan tambayoyi daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV na Jin Mustafa Bawa Tsafi Kici na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.